Samar da zuma. Sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa. Zuma ana ce mata ƙudan zuma ne saboda ta dace da ƙira halittarta, ya dace da halittar ƙwari, a dabbobin da ake kiransu ƙwari. Wato dabbobin da suke da jikinsu suka su kashi uku, suna da fuffuke, suna da ƙafa guda shida, suna da abin da ake kira antenna, wani ɗan gashi a kansu wanda da shi ne suke sanin a ina suke ko kuma ina za su je. To shi ƙudan zuma yana cikin dabbobin da suke rayuwa a cikin gungu, wato dabbobin da suke ake kiransu da turanci social animal, wanda suke zama al'umma al'umma guda. A kashi na gaba za mu bayani yadda al'umma tasu take, amma yanzu wannan bidiyon ya taƙaita ne akan bayani yadda suke samar da ainihin zuma ɗin. To samar da zuma ya fara da ainihin saƙa zuma. Saƙa zuma shine wani abu mai danƙo haka da yake da makwalma maɗa guda biyar, wanda a turanci ake ce masa hexagonal. Suna yin wannan hexagonal ɗin ne a cikin amiya ko kuma kwangin zuma ko kuma kogon dutse ko kogon bishiya ko jikin dutse ko jikin gini ko wata bishiya, ko kuma irin yadda ɗan adam yake gina musu gida yanzu. Misali akan yi da katako ko kuma roba ko dai wasu abubuwa haka yadda suke shiga ciki su yi 'ya'yan, in sun yi 'ya'yan kuma cikin sauƙi sai ya zama an su yi ruwa, in sun yi ruwan cikin sauƙi sai a kwashe. To farko inda suka yi wannan wax ɗin, suka yi wannan gida ɗin, ko kuma mu kira shi da saƙa zuma. To zuma sukan fita neman abin da ake ce masa darɓa, wato nectar, da turanci ana ce masa nectar. Nectar shine a wani ɗan danshi danshi haka ko wani ɗan ruwa ruwa haka da ake samun sa a jikin fulawa, a ƙarshen fulawa. A ƙarshen fulawa idan aka cire, in mutum ya ɗan ɗanɗana da harshensa zai ji zaƙi zaƙi haka. To wannan ɗin abin shi wannan ruwan ruwan shi ake ce masa darɓa ko kuma ake ce masa nectar da turanci. To sukan fito neman sa, sukan kuma tafiya mai nisa, kilomita mai nisa wajen neman sa. In suka je kuma sukan yi amfani da abin da ake ce masa proboscis, wani bakin su wanda suke zuƙuwa da shi, suke kurɗaɗawa su soka shi a tsakankanin fulawa su zuƙo shi. Sukan zuƙo shi su tattara shi a jikinsu, su za su iya ɗaukan kama 70 milligram guda ɗaya kusan nauyinta. Sannan kuma sai ta taho gida. Idan ta ɗibi yayin da take zo ta ɗiba, ƙudan zuma ƙwaya ɗaya yakan iya zagawa ya kai ziyara akan furannin fulawa ko na bishiya ko na fulawoyi na lambu har kaman guda 100 shi kaɗai. To idan ta kwasa takan je gida. Akwai zuman da su kuma ba sa yawo, suna zaune ne a cikin gida, zuman gida wanda ake ce musu house bee, waɗanda za su tare ta su ɗanɗana wannan nectar ɗin su ji ta cancanta a mai da ita zuma ko ba cancanta ba. Idan ba cancanta ba, ba za a karɓe shi ba. Idan kuma ta cancanta sai a karɓa, sai a shigar da shi cikin gidan zuma ɗin. To bayan wannan kuma sai a fara ainihin aikin samar da zuma ɗin. Shi wannan nectar ɗin shi za a zuba shi a cikin wannan, shi za a zuba a saman wannan saƙa ɗin. To idan aka zuba shi a cikin wannan saƙa ɗin sai su rinƙa ci, suna ci suna amayar da shi, suna ci suna amayar da shi. Da haka za su rinƙa yi har sai sun sauya wa sinadarin wannan darɓar, sun sauya masa kamanni, sun sauya masa halitta. Sannan kuma sai kuma su bi shi kuma su rinƙa fito da wani ruwa daga cikinsu. Wannan ruwan kuma shine yana ɗauke da enzyme, wanda wannan enzyme ɗin shine zai kashe ƙwayoyin cuta na bacteria, zai kuma sake lalata wannan suga ɗin. Shi nectar ɗin yana ɗauke da yana da matsayin abin da ake cewa complex sugar. To su in suka zuba wannan enzyme ɗin zai koma simple sugar, zai koma suga mai sauƙi irin wanda ɗan adam yake ɗanɗana ya ji zaƙi, sai ya koma haka. A lokaci guda kuma idan akwai ƙwayoyin cuta za su kai shi, sannan kuma za su ƙara masa a inganci da kuma zaƙi, zai kuma fita daga cikin ainihin kamarsa ta nectar, wato zai sauya daga nectar gaba ɗaya zuwa abin da ake cewa zuma, ruwan zuma. To bayan wannan kuma sai kuma su shiga aikin busar da shi. Za su yi amfani da wannan house bee ɗin, za su yi amfani da fuffukensu ne su rinka kaɗa fuffukensu suna busar da shi. Fuffukensu kuma yana kaɗawa da sauri ne, fuffukensu yana kaɗawa a cikin sakan ɗaya, daƙiƙa ɗaya yana kaɗawa sau 200. To ana za su yi ta busawa, suna ta busa har sai ya bushe, sai ya bushe, duk ruwan da yake jiki zai ƙyafe. Idan ruwan ya ƙyafe to sai kuma su sake masa aiki na ƙarshe. Idan aka masa wannan aikin na ƙarshe to ya riga ya zama zuma. Sai kuma su ɗauki wannan zuma ɗin sai su rinka shigar da shi cikin wannan Saƙa zuma ɗin, tunda gida gida ne haka, za ga gida gida ne kamar yadda ake gani a hoto a bidiyon haka, za ga gida gida ne da shi, sai su rinka zuba shi a cikin wannan gida gidan, sai kuma su mayar su sealing ɗin su, za su rufe shi, sai su rufe shi, sai ya zamana an ajiye shi. Lokacin da duk suke buƙata sai su zo su ɗauke shi. Shi suna yin sa ne a matsayin abincinsu, shine abincinsu wanda idan lokacin da sanyi ya zo suka ga abin da ake cewa hibernation, suka ɗan rayuwarsu ta sauya, to da shi za su rinka amfani suna ci. Haka kuma da shi suke ciyar da 'ya'yansu. To wannan shine daga nan za in suka gama wannan adana shi, to sun gama aikin samar da zuma, kuma sukan samar da shi ninki uku na abin da suke buƙata. Wannan shine ruwan zuma. Shine kuma inda Ubangiji ke cewa wani abu suna a cikin cikinsu, wani abu yana fitowa wanda yake waraka ne ga ɗan adam. To abin da yake fitowa daga cikin cikinsu ne suke fito da wani abu wanda yake sauya wannan nectar ɗin ya koma zuma ɗin, wanda kuma shi ke tace shi, yake kuma kashe duk wata ƙwayar cuta da take kansa, ko kuma wani chemical wanda yake zai iya cutarwa ko lalata shi. To duk wannan shine daga cikin cikinsu ne yake fitowa har ya koma wannan zuma ɗin. Wannan shine kashi na farko. A na gaba kuma za mu ji yadda suke rayuwa a zaman al'umma da kuma abubuwa na ban mamaki tattare da ƙudan zuma. A jira mu, a tare mu kashi na gaba.